الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Sanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Wa idibtala, kuma ka ambaci lokacin da ibtala Ibrahima rabbuhu, wato ubangijin Annabi Ibrahima ya jarrabe shi. Anan a izin zarfiya ce limama zaminan zaman, ai in yayi yawa na can kuma sawan din baya fita baya kyau, dama saboda ɗaukar kyau shi sa. An gane ko? A wa idibtala Ibrahima rabbuhu, can za ku rage, can don ku yi haƙuri ku rage, in ƙara cewa ba ɗaukar ma ba ta kyau. Wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Ku tuna lokacin da, ko ka ambaci ya Muhammad lokacin da idibtala, idin zarfiya ta limama ga min zaman, ma'ana a lokacin da ya gabata a wani zamani daga cikin zamanna, daga cikin kwanakin rayuwar Annabi Ibrahim. A lokacin ibtala Ibrahima rabbuhu, ubangijin Ibrahima ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomi. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, Allah ya ce zan sa ka, zan mayar da kai shugaba ga mutane. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurri, wancan mai karatun Qur'ani ko ya bari ko ya fita. Qala wa min zurriyyati, ya ce to daga ƴaƴana ma a sanya shugabanci. Qala, sai Allah ya ce la yanalu ahdi zalimin, shugabanci na ba zai sami azzalimai ba. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala yana faɗakar da mu game da sha'anin Annabi Ibrahim bayan ya ambaci wato Ka'aba ko masallacin Qudus daga cikin ɗakuna na Ubangiji subhanahu wataala waɗanda ake girmamawa. Allah ya ambace su da irin yadda Yahudawa ko Kiristoci da ko mushrikan Makka ba sa maganin da malamai suka yi, suka wulaƙanta waɗannan ɗakuna, suke shirka a waɗannan gurare. Kuma duk da shirka da suke a wannan ɗakuna na Allah masu girma, sai suke riya cewa wasu nan akan addinin Annabi Ibrahim suke. To bayan ambatan wannan sai Allah ya cike da ambatan Annabi Ibrahim wanda shine ya gina Kaaba. Bayan an ambaci Ka'abar da ake bautawa Allah, wato mushrikan Makka suke shirka da Allah a wajen, sai kori manzon Allah daga wajen shi da yake tauhidi. Sai Allah ya fara ambatan Annabi Ibrahim dan ya nuna musu Annabi Ibrahim mai tsananin biyayya ne ga Allah, ba mai yawa Allah izgili ba ne, ba kangararre ba ne. Annabi Ibrahim mai tauhidi ne, ba mushriki ba ne. Shine Allah ya ambaci wa idh tala Ibrahima rabbuhu, ka ambaci lokacin da ubangijin Annabi Ibrahim ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomi. Ma'ana fa atammahunna ya cika su, ma'ana wato su kansu ne kalimatin din ana nufin wato umarni da hani da Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Ibrahim. Allah ya umarce shi su da ayyukan da'a kuma ya aikata, ya hane shi da miyagun ayyuka kuma Annabi Ibrahim din ya hadu. To biyayya da ya ga umarnin Allah, ya bar dukkan abin da Allah ya umarce shi tare da nisantar dukkan abin da Allah ya hane shi. To wannan abin shine itimamin da Annabi Ibrahim ya, shine ma'anar fa'atan mahunna, sai ya cika su, ma'ana yayi biyayya ga Allah subhanahu wataala, ya ainihin bi wannan umarni, ya nisanci wannan hali. Wannan shine ma'anar wa idibtala Ibrahima rabbuhu Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. To malamai sun yi maganganu kuma sun yi saɓani game da waɗanne kalmomi ne waɗannan waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarraba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas cikin ruwayoyi mabambanta, yake cewa Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani ya rawaito daga Ma'mar ibn Rashid da Qatada ibn Da'awat as-Sadusi qala, ya ce qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yana cewa ibtalahu Allah bil manasik, Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da aikin hajji, wanda aikin hajjin nan yana kunshe da mansakan mansakan, sha'air, sha'iratan sha'iratan.
Yana kunshe da guraren bauta mabambanta, tsaiwa a Safa, a hawa tawafi a Safa da Marwa, alwuqufu bi Arafa, yin hadaya, yin aski, an gane ko, kwana a Mina, ramyul jamra, dukkan waɗannan a ayan na aikin hajji jarrabawa ce Allah ya wa Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim ya cika waɗannan ayyuka, ya yi su daidai da yadda Allah ya ce. Wannan ɗaya ce daga cikin ruwayoyi na malamai a da aka karɓo daga Abdullahi Abbas game da fasarar wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, cewa kalmomin shine aikin hajji da duk abin da ake a wajen aikin hajji Allah ya umarce shi kuma yayi. Haka zalika dai an karɓo daga ainihin ya ce wa kaza rawahu Abu Ishaq as-Sabi'i an at-Tamimi an Ibn Abbas wa qala Abd ar-Razzaq aidan akhbarana Ma'mar an Ibn Tawus an Ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin qala ibtalahu bit-tahara. Wannan magana ta biyu kenan. Daga cikin malamai akwai masu cewa Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da tsarki, khamsun fil ra's wa khamsun fil jasad. Biyar daga cikin tsarkin abin da ya shafi kansa ne, biyar daga ciki kuma abin da ya shafi gangar jikinsa ne. Fil ra'si aka Allah ya jarraba Annabi Ibrahim ta hanyar umarni da qassu sharib, rage gashin baki, wal madmada da kuskuren baki, kurkurar baki yayin alwala, wal istinshaq shaƙar ruwa, wasiwaku da yin aswaki, wa farqur ra's da tsefe kai, ta abin nan taje kai kenan, farqur ra's, wa fil jasad da kuma wato sai kuma abubuwan da suka shafi jiki. Yace taqlimul azfar, taqlimul azfar shine wato yanke farce, wa halqul ana da aske gashin gaba, wal khitan da shayi, wa natful ibti da tsige gashin hamata, wa ghaslu athari al-gha'it bil bawl wal bil ma wal bawl bil ma da wanke bayan gida idan an yi bayan gida a sa ruwa a wanke, ko an yi fitsari a sa ruwa a wanke. Wannan ɗaya ce daga cikin maganganu waɗanda aka rawaito cewa shine waɗannan kalmomi da aka jarraba Annabi Ibrahim. Da haka ko dai ana nufin aikin hajji ko ana nufin tsarki da Annabi Ibrahim ya cika. To makamancin haka kuma ma akwai wata ruwaya da aka karɓo daga hadisi wanda yake daga Aisha radiyallahu anha, tace manzo Allah ya ce ashiru min al-fitra, abu goma suna cikin fitra, ma'ana ɗabi'ar da Allah ya halicci mutane akai. Har akwai qasu sharib, aske gashin baki, rage gashin baki, wa ifa'ul lihiya da cika gemu, wasiwaku da yin aswaki, wal istinshaqu bil ma da shaƙa ruwa, wa qasul azfar da yanke farci, wa ghaslul barajim wa natful ibti wa halqul ana, gasan dai waɗanda suka zo a cikin hadisi. Almuhim akwai masu cewa waɗannan abubuwa na fitra waɗanda sun shafi tsarki su ne abubuwan da aka jarraba Annabi Ibrahim da su. An fahimta ko? Kuma Annabi Ibrahim shine fara yin su, shi fara rage gashin baki, ya fara aske gashin gaba da yanke farce, duka abubuwa ne na tsafta da addini ya da su. To Annabi Ibrahim shine ya fara, shi yasa Allah ya be shi da waɗannan abubuwa. Wasu cikin malamai sun yi wasu maganganun da yawa game da wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, amma dai magana mafi ƙarfi, idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin ana nufin dukkan abin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim yayi, dukkan abin da Allah ya hada Annabi Ibrahim ya yi iya bakin ƙoƙari ya nisanta, sai Allah ya jarrabe shi da haka. To yayin da Annabi Ibrahim ya zama to kamar da Allah ya be shi ya ce inna Ibrahima kana ummatan, sai ce qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Kasancewar Annabi Ibrahim mai yawan biyayya ne ga Allah, to sai Ubangiji ya masa tagomashi da shugabanci, saboda ka'idar Allah ce yana ɗaya daga cikin asbabut tamkin, sababin bawa mutum shugabanci da sarauta da mulki a ban ƙasa, daga cikin musamman shugabanci da mulki da ya shafi addini, shugabancin addini na annabta da gadanta. To daga cikin sharɗin samun su shine akwai mai biyayya ga Allah. To saboda Allah subhanahu wataala karimi ne, yana da godiya, Allah wato hamidun ne, shakirun ne, Allah bai godiya ne. To da Annabi Ibrahim ya kiyaye wannan, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, sai Allah ya ce zan saka ka ka zama shugaba ga mutane. Mana Allah ya alƙawarin zai mayar da Annabi Ibrahim ya zama shugaba. Inni ja'iluka lin-nasi imaman, ai inni musayyiruka imaman lin-nas, zan juyar da, zan mayar da kai ka koma shugaban mutane. Qala ya ce wa min zurriyyati. To duk dan adam yana son, ba laifi dan mutum yayi sha'awar ƴaƴansa su zama shugabanni. Tun daga shi Annabi Ibrahim da aka ce za a mai da shi shugaba, qala wa min zurriyyati, sai ce to daga ƴaƴana ma a saka shugabanni.
To haka kenan babu laifi ga Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu kwata kwata da Sayyidina Muawiya ya naɗa ɗansa Yazid a matsayin khalifa, ba laifi, bai yi laifi ba. Saboda wala Allah ya ga alkhairi game da ɗan, yana sa ran zai iya shugabanci, kuma yana ganin ya tarena tashi akan shugabancin, ya zaɓi ya bashi shugabanci, tare da ɗan nasa kuma daga baya ta bayyana ba nagari ba ne. Shi ma babansa ya kyautata masa zato ne, bai san Yazid zai abubuwan da ya aikata ba. Da haka sai na Muawiya bin Abi Sufyan bai laifi game da ɗora Yazid ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya naɗa wasu mutane, ya naɗa wasu mutane, ya ba su shugabanci, kuma wasu abubuwa suka biyo baya. A misali, wanda aka naɗa wajen rubuta wahayi, kuma ƙarshe ya zo a wajen ya zo riƙa abubuwa, annabi aya za ta sauka ya riƙa rubutawa, kaga ai shugabanci annabi ya bashi, kuma ƙarshe ya zo ya ridda. Kaga annabi bai san makomarsa ba, Allah shi ba wa kansa sani. Sai na Umar, Uthman, Ali duka sun janyo wasu mutane a jika, suna masu kyakkyawan zato, da ƙarshe ta bayyana suna da matsala. Kamar da suna Ali ja yan shi'a a jikinsa, ya zaci mutanen kirki ne, daga ba ta bayyana a gare shi macuta ne. Da haka sai na Muawiya bai laifi ba ne na ɗansa bisa su da ya kyautata masa. Dan daga Annabi Ibrahim ma da aka ce inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati. Wannan shine ɗabi'a ɗan adam. Ɗan adam yakan yi sha'awar a ce yayi mulki, yayansa sai mulki, haka ɗan adam yake. To da Annabi Ibrahim yayi wannan, shi kuma Allah tsarin sa ya bambanta da ɗan adam. Tun daga nan Allah ya nuna cewa sharadin wannan shugabancin shine tsoron Allah, domin shi ma Annabi Ibrahim ba a ba shi wannan shugabancin ba sai da Allah ya jarrabe shi da kalmomi na umarni da hani, ya bi ya kiyaye, sai Allah ya umarce shi ya ba shi shugabanci. Don haka su ma a ƴaƴan sai Allah ya sa iyaka. Allah ya ce qala la yanalu ahadi zalimin, wato alƙawari na shugabanci ba zai shi samu azzalimai ba. Kaga wannan yana nuna maka cewa daga cikin ƴaƴan wa ƴaƴan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam akwai na kirki, akwai waɗanda kuma ba na kirki ba. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya ce a sa shugabanci har a cikin ƴaƴana, Allah ya ce la yanalu ahadi zalimiyan, alƙawari na ba zai samu azzalimai ba. Shi yasa Imam Qatada yake cewa, Imam Mujahid ibn Jabr al-Makki yake cewa la yakunu li abin nan, innahu sayakunu fi dhurriyyatika zalimun, a ƴaƴanka za a samu azzalimai, mutanen banza ya Ibrahim, daga cikin zuriyarka, waɗannan ba za su shugabanci ba. An gane ko? Haka zalika dai an karɓo daga Mujahid yake cewa la yakunu li imamun zalim, Allah ce ba zai yi ummai da azzalimi zama shugaba ba, shugabanci ne na annabta. An gane ko? A wata ruwa ya ce la aj'alu imaman zaliman yuqtada bi, ba zan mai da azzalimi ya zama shugaba da za a yi koyi da shi ba. To saboda haka wannan abin da annabi to wani irin ma dai zalunci ake nufi? Zalunci mafi girma shine shirka. Zaka ba zai yi Allah ya ɗauko kafiri ya mai da shi ba annabi ba, ya ɗauko mushriki ya mai da shi ba annabi, ko ya ba shi shugabanci irin na annabta, jagoranci na addininsa, Allah bai da wannan ba. An gane ko? Shine ma'anar la yanalu ahadiz zalimin. Da haka cikin yayin Annabi Ibrahim akwai na kirki, akwai waɗanda suke mai waɗanda ba na kirki ba. Kamar da Allah ce min zuriyatihi muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Daga yayansa akwai mai muhsinun, mai yi dan Allah, mai ikhlasi. Daga yayansa kuma akwai zalimun li nafsihi mubin, macuci, azzalimi, wanda yake zalunta kansa a bayyane, wanda ba ma ya koyi shirkarsa. Duk Annabi Ibrahim ake magana. Shi yasa idan muka duba za mu ga cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daga 'ya'yansa akwai Banu Yaqub, akwai Banu Ishaq, akwai Banu waladu Isma'il. Waladu Ishaq su ne 'ya'yan da suka fito daga tsatson Annabi Ishaq, musamman ta ɓangaren Annabi Yaqub dan Ishaq alaihi salam, wanda ya fi 'ya'ya 12 nan Annabi Yusuf da 'yan uwansa, wanda su ne suka rassa suka zama Banu Isra'il. Yayin da waladu Isma'il su ne 'ya'yan Annabi Ibrahim daga ɓangaren Annabi Isma'ilu ibn Ibrahim, wanda suka rassa suka zo hakan Quraysh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin su. Da haka tsakanin Qurayshawa, Banu Hashim zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Banu Isra'ila 'yan maza suke, mana zuriya ce ta ɗanwa da ɗan kare, kuma 'yan uba suke, saboda Annabi Ishaq ɗan uwan Annabi Isma'il ne. Wanne ne babba a ciki? Annabi Isma'ila ne babba. Kamar da Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Mun mata bishara da Ishaq, kuma a bayan Ishaqa za a samu Yaqubu.
Wannan ya zo ne bayan an haifi Annabi Ismail yana da kimanin shekaru 13, kamar da ke cikin littafansu, cikin Attaura, haka yake a cikin littafan sunna, duk da Yahuda sun canja suna ƙoƙarin ɓoyewa. Shi yasa malaman musulunci suka haɗu akan az-zabih al-awwal shine Annabi Ismail alaihi salam. Az-zabih al-awwal shine Ibrahim annabi Ismail shine wanda Allah ya ba da umarnin da a yanka, Allah ya jarraba Annabi Ibrahim, wanda dai na cikin ma'anar wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahun. Aka ce yanka ɗansa kuma yadda zai yanka din. Wannan ma wata jarrabawa ce da ya ci. To duka malaman musulunci sun haɗu wannan az-zabihul awwal shine Annabi Isma'il, az-zabihul Thani shine Abdullah ibn Abdul Muttalib, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mahaifinsa Abdul Muttalib ya bakance cewa idan Allah ya bashi ƴaƴa suka girma suka kai matakin za su iya taya shi aiki, zai yanka ɗaya a ciki. Wannan yayi ne bakance irin na mutanen jahiliya, ba bakance ne na addini ba, Allah bai da wannan ba. Amma dai mutanen jahiliya ba su da shari'a, sai dai sun yarda akwai Allah, sai ya bakance. Sai haifi ƴaƴa ɗin 12 ne ko 10 na manta. Daga cikinsu akwai Abdullah, kuma dama ya ce ƙaramin ciki zai yanka. Afwan, akwai Abdullah ya yi bakance kai zai yanka ɗaya, sai ya ƙuri'a. Afwan, da ya ƙuri'a a kansu sai ƙuri'a ta faɗa kan Abdullah baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce a saki, ƙuri'a ta ƙara faɗawa kansa, sai kamo hannunsa aka yi hasa uku, ya zo zai je zai yanka. Banul Muttalib, wanda ba su ne Banu Abdul Muttalib, Banu Abdul Muttalib su ne waɗanda suka fito daga ɓangaren Abdul Muttalib. To akwai kuma Banul Muttalib, wannan mun zo sira ma warware maku. Banul Muttalib sai suka zo suka samu Abdul Muttalib, suka ce a'a, kada kai haka, dan me zaka yanka ɗanka? Ce ya zan yi da bakance na, bayan kuma ɗanka ne mafi soyuwa a gare ka zaka yanka? Ce na riga na yawa Allah bakance. Suka ce da shi to a tafi wajen wata boka ta yi alƙalanci. A lokacin suna girmama bokaye kamar yadda ake girmama malamai. In wani saɓani ya zo wajen su ake zuwa, tun lokacin jahiliya ne ba ilimi. Da aka je wajen boka, boka ta ce aje a zo da raƙuma 100, sai a yi ƙuri'a tsakanin raƙumin da Abdullahi. Duk raƙumi ɗaya da baban maza Allah sai a ƙuri'a. Idan ƙuri'a ta faɗa kan raƙumi sai ku yanka raƙumi ɗaya ya fanshi Abdullah. Idan ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi to an ci raƙumi guda, ƙuri'a ta ci raƙumi ɗaya, sai a ware ta raƙumi ɗaya ajiye, sai a ƙara ɗauko raƙumi na biyu sai a ƙuri'a. Idan ta faɗa kan raƙumin nan shi kenan raƙuma biyu sun fahimci Abdullahi, sai a yanka raƙuma biyu shi a ƙyale shi. Idan kuma ƙuri'a ta ƙara faɗa kansa, ƙuri'a ta ci raƙumi biyu. Haka za a yi ta tafiya har sai an je kan raƙumi 99. Idan a cikon na ɗarin ƙuri'a ta faɗa kan raƙumi, shi kenan me za a yanka raƙuma nawa? Ƙuri'a ta ci raƙumi 100, shi kenan sai a yanka raƙuma 100 nan, shi ya tsira. Idan ku ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi akan raƙumi 100, ƙuri'a ba ta ci raƙumi ko ɗaya ba, dole a yanka Abdullahi. Haka boka ce hukunci. Aka je aka kamo raƙuma 100 aka baje su a Ka'aba. Mutane suka taru, aka zo da Abdullahi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yaro. Aka yi ƙuri'a ta farko sai ta faɗa kan raƙumi, kan Abdullahi. Tana faɗa kan Abdullahi sai ƙuri'a ta ci raƙumi ɗaya. Aka sake ta faɗa kan Abdullahi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙuri'a ta ƙara cin raƙumi na biyu. Haka aka yi ta yi har sai da ƙuri'a ta ci raƙuma nawa? Guda 99. A cikon na ɗarin tana ta faɗa kan Abdullahi, cikon na ɗarin sai ta faɗa kan raƙumi. Tana faɗa kan raƙumi sai Allah ya tsira da Abdullahi. Sai Qurayshawa suka ce to shikenan raƙuma ɗarin nan za a yanka. Daga nan suka ce to tunda aka yi haka raƙumi 100 ne ya fanshi jinin Abdullahi daga yankan bakancan da babansa yayi. Daga yanzu duk wanda ya kashe rai idan za a biya diya sai an ba da raƙuma 100. To daga nan ne diya ta zama raƙumi 100 cikin Qurayshawa. Yayin da musulunci ya zo shi ma sai ya tabbatar da hakan a matsayin hukunci tabbatacce, duk wanda ya kashe rai zai ba da diyar raƙumi 100, wanda yanzu lissafin da ake a tsadar dola ana kiyasi da ita abubuwa. A can dama ana cewa wajen miliyan 30 da wani abu. To yanzu wata yadda dala take tsada kuma da ita ake kiyasi yanzu a cikin abubuwa da yawa. Ta iya yiwa lissafin yana iya tafiya wajen miliyan nawa, sai ya kusan miliyan 100. Wannan diya ka kashe mutum, ɗan dangi sun ce sun yafe ma, ba sai an ma haji ba za su karɓi diya kenan. Wasu ka ce ba su yafe ba sai an kashe ka za a kashe ka. Alhasil akwai azzabihul awwal, akwai azzabihul thani. Azzabihul awwal shine wa? Isma'il, annabi Isma'il dan Ibrahim. Azzabihul thani shine wa? Abdullah baban manzon Allah. An zo za a yanka, aka fanshe shi da raƙumi 100 ya tsira. Shi kuma azzabihul awwal annabi Isma'il me ya fanshe shi?
Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshe shi da abin yanka babba. An ce rago, an ce yaqumi, an ce kaza, ala ayyalin ba yanka Isma'ila ba. To wannan azzabihul awwal din da ittifaqi na malaman musulunci shine Annabi Isma'il. Yahuda sai suka ce Annabi Ishaqa ne ba Annabi Isma'ila ba, tare da cewa a littattafan nasu ma sun ɓoye ne Annabi Isma'ila ne azzabihul awwal ba Annabi Ishaq ba. Abin da yake tabbatar da haka a cikin as-sihahu thamin suna cewa, kamar da Allama Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Muqaddimar Zadul Ma'ad, suna cewa ya zo a cikin At-Taura wacce aka buga da harshen Larabci, izbah ibnaka Isma'il, ka yanka ɗanka Isma'il. A wata ruwaya suka ce izbah bakaraka Isma'il, ka yanka ɗanka na fari Isma'ila. At-Taura da kanta, littafin da ke hannun Yahudawa, ya ambaci cewa waɗanda za a yanka waye? Annabi Isma'il ne ba Annabi Ishaqa ba, amma suka ɓoye. Shi yasa wani malamin Yahuda yake tona musu asiri, wasu sun haɗu da wasu musulmai yake gaya musu cewa wannan azzabi wanda aka ce a yanka Annabi Isma'ila ne ba Annabi Ishaqa ba. Yahudawa ne suka canja labarin a littafin, suka ce Annabi Ishaqa ne aka ce a yanka saboda daraja ce mai girma, an ce za a yanka Isma'ila. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya babana, ka aikata abin da aka baka umarni, zaka same ni cikin masu haƙuri. Wannan daraja ce, ya miƙa wuya ga umarnin Ubangiji subhanahu wataala. To sai Quraysha, Yahudawa kai, sun ga darajar ta kai daraja, saboda suna wa Larabawa hasada, sai suka ce ai kakansu Annabi Ishaq shine aka ce za a yanka, kuma ƙarya suke yi. Da haka Annabi Ishaq ba shine dan Annabi Ibrahim na fara ba, Annabi Ismail. Sanadin ma zuwan Hajara Makka, na'am, ke masha Allah, sanadin zuwa Hajara Makka an san cewa sanadi ne na me? Ita Sara ta yi kishi, sai ta ba sai Allah ya umarce shi da ya ɗauki Hajara lokacin ta samu rabo. Sai tana kishi bata samu ba, tana shiga damuwa, sai Allah ba shi umarni ya kai ta Makka, saboda gurin nan jeji ne wanda Allah ya kaddara kuma anan ne za a samar da Makka. Almuhim, Annabi Isma'il shine dan gidan Annabi Ibrahim na farko, kuma isoshi sun tabbatar da cewa Annabi Ibrahim bai ƙara haihuwa ba sai bayan ya tsufa sosai. Lokacin da mala'iku suka je wajen Saratu, suka shiga wajen Annabi Ibrahim a suran mutane, aka yanko masa tattarnan sa dan maraki aka kawo. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Nama ta dafa nama ta kawo musu mala'iku, ta zaci mutane ne, sai su ba su ci ba. An ce gani ta naman yana karewa ma ba ci ake ba, sai suka tsorata. Ƙarshe dai suka tabbatar da cewa su fa ba mutane bane, mala'iku ne, ake su ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Amma gabar da zamu kafa hujja da ita shine babasharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub, sai muka yi mata bishara da Annabi Ishaq, kuma ma bayan Ishaqa za a samu Annabi Yaqub. Kaga wannan gabar mun mata bishara da Annabi Ishaqa yana nuni da me? Ba ta haihuwa, ta daɗe ba ta haihuwa. Shi yasa da suka faɗa haka sai ta ce a alidu wa waladi wa hadha ba ali shaykhun, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba ali shaykha wa ana aqimun wa hadha ba ali shaykha. Tace ni din za a ce zan haihu bayan ni bakarara ce, bakarariya ce, ba mijina kuma ya tsufa. Qalu ata'jabina min amrillah, suka ce shin zaki riƙa ata'jabina min amrillah, umarnin Allah kike mamaki? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul baiti innahu alaikum ahlul baiti innahu hamidum majid. Rahmar Allah da albarkarsa ta tabbata a gare ku ya iyalan gida mai girma. Kaga anan da ta ce a alidu wa ana aqimun wa hadha ba ali shaykha ko wa ana ajuzun, a wata ruwa ta ce Allah ta fasakhat wajha wa qalat ajuzun aqim, ta mari fuskarta ta ce tsohuwa kuma bakarariya, ma'ana tun ina yarinya ma ba haihuwa nake ba, balle yanzu na tsufa, ga mijina ya kai shekara 90 a duniya. Ƙarshe kuma suka haifi, Allah ya ba su rabo, suka haifuwa Annabi Ishaq. Kuma a gurin ma dan a faranta mata rai, dan a tabbatar haihuwar nan za a yi ta aka, dan a nuna mata dan zai rayu, domin wanda aka ce zai haihu to zai tunanin dan zai mutu, sai ya tunanin bai zama dole ya girma ba. Dan a kwantar musu da hankali sai aka ce ma wa min wara Ishaq Yaqub, yo ai Ishaq nan zai girma har sai yayi aure ya haifa da mai suna Yaqub. To Annabi Yaqub shine ya haifi shine ya haifuwa Banu Isra'ila, kuma Annabi Yaqub shine Isra'ila din. In an ce Banu Isra'ila ana nufin ƴaƴan Isra'ilu, ma'ana ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam.
Ana fahimta ko? Saboda haka daga cikin waladu Isma'il an samu annabawa, an samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma an samu suwa Abu Jahal, su Abu Lahab, duk suna cikin waladu Isma'il. Duk waɗannan kafaran da kuka sani, Abu Talib ma da ƙarshe Banu Hashim ne, yana cikin Banu Hashim, bai musulunta ba kuma hujja ta tsaya kansa. Su Abu Lahab ɗin nan da ka gani duk jinin manzon Allah ne. Abu Lahab ba dan uwan mahaifin manzon Allah ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma bai musulunta ba. Allah ya sauka da tabbace da Abi Lahab a kansa, domin Allah ya alƙawarin duk wanda bai ba Allah ba wuta zai tafi, ko da ya haɗa jini da wani annabi, ba wani mutum ko da jikokin waye. Shi yasa ya tabbata a kissa ƴaƴan Abu Talib, akwai Abu Lahab, akwai da suka musulunta, akwai Utba, Mu'attab, in ban manta sunan ba, su uku ne dai, Utba, Utayba, ɗaya ina ji Mu'attab, ko suna ne dai makamanci haka. Utba, Utayba, Mu'attab da wata ina ji ko Uru, mata dai da mace a cikin su ne. To da yawa sun musulunta bayan musulunci ya zo, amma kuma Utayba bai musulunta ba. Shine wanda yawa manzo Allah kaki ya tofa a fuskar sa, ka Allah ya kautar da kakin daga fuskar manzo Allah, manzo Allah ya masa bakar addu'a, zaki ya je ya halaka shi, bai musulunta ba. Amma duk ƴaƴan Abu Lahab sun zo sun musulunta daga baya, mafi yawa sun musulunta, amma musuluntar su bata sa an raskar da su da wa ba, da Ahlul Baiti ba. Za mu ga cewa ƴaƴan Abu Talib, shi ma in ka ce Abu Lahab bai musulunta ba, to ai Abu Talib ma bai musulunta ba. Kuma matsayin Abu Talib a wajen manzon Allah shine matsayin Abu Lahab a wajen manzon Allah, duka ammominsa ne, baffanninsa ne ko? Ammun shine wa kanan uba ko kowan uba. To ya aka yi ƴaƴan Abu Talib ake cewa alu Ali, alu Aqil, ba a cewa alu Abi Lahabin, domin a cikinsu akwai musulmai kuma su ma jinin annabi ne. Abin da yawancin shi wannan. Sannan daga cikin ƴaƴan Abu Talib akwai Hamza, akwai Safiya, ita ma ƴar uwan manzo Allah ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴar uwar baban annabi ce kai, uwa ɗaya uba ɗaya. Daga cikin ƴaƴanta akwai Zubairu ibn al-Awwam, ya musulmi ne, ya musulunta, yana da ƴaƴa. Me yasa ba a cewa alu Safiya? Me yasa aka takaita akan alu Ali, alu Aqil? Ba ma cewa alu Abi Talib, amma na cewa alu Ali. To bisa ƴaƴan Abu Lahab ba a ce alu fulani ko alu Utuba ba da sauransu? Amsa a nan shine wannan ayar da Allah ce la yanalu ahdi zalimin, shugabanci na baya samu azzalimai, shi tace ta aiki a nan. Abu Talib duk da kasancewar bai musulunta ba, ƴaƴansa sun musulunta, amma bai nasabta kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah bai tabar da Abu Talib ba, shi yasa aka riskar da ƴaƴansa da Ahlul Baiti da suka kasance musulmi. Aka samu alu Ali, alu Aqil, alu Ja'far, duk Ahlul Baiti daga cikin su ne. Sai kuma ƴaƴan Abu Lahab, abin da yasa su kuma imama bata riske su ba, saboda Allah ya tabar da mahaifinsu, ya ce tabbace da Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Abu Lahab ya taɓe, hannaye biyu nasa sun taɓe, shi ma ya taɓe, dukiyarsa da 'ya'yansa ba za su wadatar da shi da komai ba. To da Allah ya ce ma aghna anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi da komai ba, sai ce wa ma kasab, da abin da ya tara. Kuma manzo Allah ya ce inna atyaba ma akaltum min kasabikum wa inna auladakum min kasabikum. Mafi halaccin abin da za ku sa a cikin ku, abin da kuka yi kera kuka samar da hannunku, to ƴaƴanku ma ku kuka kera su. Da haka ƴaƴanka suna cikin kasabinka, abin da ka tara ka samar. Da haka kuma Allah ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da ƴaƴansa duka ba za su yi masa amfani ba. To idan aka ɗauko ƴaƴan Abu Lahab, su Utba da sauransu, aka ce alu Utba misali, daga cikin waɗanda suka musulunta sun zama cikin Ahlul Baiti, to taɓewar da Allah ya wa Abu Talib, Abu Lahab bata tabbata ba kenan. Kuma Allah subhanahu wataala ya tabar da shi da dukiyarsa, ƴaƴansa ba za su mai amfani ba. Ana fahimta? Wannan shine. Da haka la yanal ahdi zalimin ta shiga gidan wa Abu Lahab, hakan ya yi affecting din ƴaƴansa duk da sun musulunta. Sai kuma daga cikin Banu Isra'il, Annabi Yaqub alaihi salam, Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Ƴaƴan Annabi Yaqub duka musulmai ne.
Annabi Yusuf da ƴan uwansa, wasu ma suna cewa annabawa ne, wasu ma suna jingina su da me? Annabta. Amma wallahu alam, mu'mine ne amma bai tabbata annaba ba, magana da take tabbatar da annabawa ne, amma dai mu'mine ne. Domin abin da suka yi aiki ne da ba na ma'asumi ba. Hassada da zartar da hukunci na wannan hassada ɗin. Da haka musulmai ne mu'minai, amma dai ba annabawa ba ne ba. Shi kaɗai Annabi Yusuf aka ce shine ba annabi. To yayin Annabi Yaqub alaihi salam an samu mutanen banza daga cikin su kamar da aka samu na kirki. Wayannan banu Isra'ila da Allah yake ta ya banu Isra'ila kaza da kaza, wayannan Yahudawa da suke ta izgili ga manzon Allah, suka wahalar da Annabi Musa, suka yi yunkurin kashe Annabi Isa, suka kashe Annabi Zakariya, ai ƴaƴan Annabi Yaqub irin ƴaƴansa ne. Kaga suna cikin azzaliman da Allah ya ce me? La yanalu ahadi zalimin, alƙawarin shugabanci na ba zai samu azzalimai ba. Da haka za a samu shugabanni daga ƴaƴan Annabi Ibrahim, amma banda azzalimai. Shi yasa gaba ɗaya annabawan da Allah ya turo a bayan Annabi Ibrahim daga cikin zuriyarsa ne. Kaf ɗin annabawa ba wani annabi da ya zo bayan tafiyar Annabi Ibrahim face daga cikin ƴaƴansa ne. Kaga Allah ya cika alƙawari, ya amsa addu'arsa, inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati. Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, an tabbatar masa da wannan. Amma wanda suka kangare ban da su. To a nan gurin za mu gane kuskuren da Shi'a suke akai, ithna ashara imamiyya, wanda aqidar Shi'a imama la takunu illa fi ahli bait, ba yanda za a samu shugaba sai a cikin Ahlul Bait a wajen su. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbai sun yi saɓani waye zai zama shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko sun yi saɓani, wasu suka ce a samu cikin Ahlul Bait shi yafi, wasu suka ce a'a, da haka ne da annabi ya bayyana, mu dai ijtihadi mu duba. Wasu suka ce Abubakar, wasu suka ce wa Ali bin Abi, aka dai ta abu ƙarshe mubaya'a ta tabbata gaba sai na Abubakar As-Siddiq. Alayi halin Allah subhanahu wataala bai sanya imama a gidan wani mutum ba saboda shi annabi ne, sai ga wanda dama ya cancanta ba dan ya kasance jinin annabi ba ne. Da haka wasu na cewa Ali bin Abi Talib, wasu suka ce sai na Abubakar, wasu suka ce ma Umar, wasu suka ce Sa'ad ibn Ubada. Aka yi saɓani, ƙarshe kalma ta hada kan wa sai na Abubakar As-Siddiq. Bayan ya tafi Umar yayi, Usman yayi, Ali yayi, daga nan gurin magana ta ƙare. Amma shi a su har yanzu abin yana nan, suka ce shugabanci yana nan cikin Ahlul Baiti. Da haka ba sai dai sai na Abubakar shugaba ba ne a wajen su, kwatan mulki yayi. Sannan Umar shi ma kwata yayi, balma da jima wani dan Shi'a alaihi min Allah ma yastahiqun yaje yana yada wata propaganda cewa wai da sai na Abubakar da Umar sun yi mitin, su suka ba wai annabi guba ya sha, suka kashe annabi a cewar sa dan su yi mulki akan Abubakar zai dana in ya gama ya ba Umar. Da Abubakar ya hawo ya dana ya ƙi ba Umar din, shi ma Umar ya sa Abubakar guba, shi ne ya karɓa. Ba shakka wannan ƙarya ce, hatta altafan Shi'a babu. Na bibi wannan shubha ban same ta ba sai wani dan Shi'a, ina zaton dan Yaman ne, wani dai dan Shi'a na dan Iraq, na ga shi kaɗai ya rubutu a yanar gizo, yayi wani littafi mai suna Ightiyalu Abubakar, tarihin kisan gilla ga Abubakar. A littafin ne kawo waɗannan ƙaryayyaki da babu su a littafan sunna balle na shi, babu su a littafan Shi'a balle na sunna. Shi ya ƙirƙiro kuma yake yaɗa propaganda a yanar gizo, har ma yake ba da misalin wai yake tabbatar da kashe sayyidina Abubakar akai a ce wasa wai ai babansa yayi wajen shekara 80 a duniya, shi kuma shekara 63 yayi. Kaga wannan ya nuna cewa jinin su yana dadewa a duniya, amma shi an kashe shi ne. Kaga wannan hauka ne, wai ba dan an kashe shi ba da ya daɗe a duniya. Kaga wannan aqida ce ta itizali, cewa mutum zai mutu kafin lokacin sa. Wannan babu ita a musulunci. In haka ne annabi ya yi shekara 63, mahaifinsa fa bai yi wannan shekarun ya mutu ba. Da haka kawai wanda ya mutu kwanansa zai kare. Wannan mutum ya kawo shubuhohi, ya ce akwai littafin al-Mustadrak na Abu Abdullah al-Hafiz, ko ki Abu Abdullah al-Hafiz malamin Imam al-Baihaqi ne. Shi kuma wannan al-Hafiz Abu Abdullah ne Saburi, ɗalibi ne na shi wancan Abu Abdullah al-Hafiz din. Ina ji yana da ruwaya daga garsa, amma dai Imam al-Baihaqi ina zato shine wanda ya fi ruwaya, shine wanda mafi yawan ruwayoyinsa daga Abu Abdullah al-Hafiz za ka gani a cikin littafansa na risalolinsa, babban malamin sa ne. Ala yalin Abu Abdullah ne Saburi, Abu Abdullah al-Hakim, al-Imam al-Hakim an-Naisaburi Ibn al-Bayya ya ce wai a littafinsa al-Mustadrak ala Sahihain akwai ruwayoyin da suke tabbatar da waccan kissa, kuma na duba ban gani ba. Na fara rubuta masa martani da jimawa.
Ban na yi nisa ban gama ba, wani ɗan uwa ban shawara a ƙyale shi saboda shubuhar da ya yaɗa ba ta yaɗa a duniya ba, yi mai martani zai sa ta yaɗu, sai ni ma na watsar da rubutun ban ci gaba ba. To ɗan Shi'a suna da sharri, sharrin nasu suna halatta yin ƙarya, shi sa mabiyan su ke ƙara ƙago abubuwan da babu su su yaɗa. Daga cikin shubuhohin suna cewa sai na Umar ne ya kashe na Fatima saboda ta matsa sai an ba ta gado. Duk wannan ƙaryayyaki ne, ƙaryayyaki ne. Annaba ba a cin gadon su. Kuma gaba ɗaya sahabbai sun haɗa kan sai na Abubakar ne khalifa, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali bin Abi Talib. Ali bai zama shugaba ba sai dan ya cancanta a lokacin ba wanda ya fi shi alkhairi a ban ƙasa. Aka ba shi shugabanci bayan tafiyar Usman. Abinda Shi'a suka cewa imamai 12 ne, na farkon su Ali bin Abi Talib, na biyun su Muhammad, wanda suka ce shine wanda suke cewa al-Askari, al-Askari din Imam al-Askari shine wanda Muhammad ibn Ali al-Askari, wanda shine Muhammad ibn Hassan kai afwan Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, wanda suke cewa shine al-Mahdi al-Muntazar, wanda suka ce ba zai bayyana ba sai duniya ta cika da zalunci, zai zo cika ta da adalci. Wannan mahadin Shi'a da ake faɗi sun ce ya shiga kogo, an haife shi a ƙarni na kaza, za a kashe shi, ya shiga kogo, zai bayyana ƙarshen zamani, zai yaƙi Ahlus sunna, zai kaza, zai rusa masallaci. Duk wannan ƙaryayyakin su ne. Mahadi wanda manzo Allah ya bamu labari zai bayyana, wani mutum ne da manzo Allah ya ce gaba tashi ba zai bayyana a ƙarshen duniya, zai fito daga cikin Ahlul Baiti. Manzo Allah ya ce sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin nawa, yuwaqi ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, sunansa irin nawa, sunan babansa irin na mahaifina. Wannan shine Mahadi, zai fito da suna Muhammad ibn Abdullah, shine al-Imam al-Mahdi al-Muntazar na gaske. Haihuwarsa za a yi, uwa ce za ta cikin sa wata tara ta haife shi a ƙarshen zamani. Zai taso kuma zai yaƙi kafirci, zai tabbatar da adalci a ban ƙasa, zai yaƙi Yahudawa, zai rusa shirka, zai tabbatar da tauhidi, zai zama imami a masallacin Qudus. Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai sauko da sallar asuba. Lokacin al-Imam al-Mahdi yana limanci, an zo dab da za a tada sallar asuba, sai Allah ya sako da Annabi Isa a fakafakin mala'iku biyu. Idan ya sunkuya, ruwa na daga da kansa, ya daga kansa, goshinsa na kyalkyali kamar zinare. Zai sauka akan hasumiyar masallaci, ya shigo masallacin a gaban mutane. Annabi Isa ya dawo, dama bai mutu ba, Allah ne ya ɗauke shi sama. Sama da shekara 2000 Annabi Isa zai dawo. Sadu da Annabi Mahdi zai baya, ya ga annabin Allah ya sauko. Duk sun yi imani, kuma dama Annabi Muhammad ya ba su labari. Sai Annabi Isa ya nuna cewa limamin ku yi muku sallah, sai al-Imam Mahdi ya musu sallah. Daga nan da Annabi Isa da Imam Mahdi za su haɗu su yaƙi Yahudawa. An ce numfashin Annabi Isa yana zuwa iya inda idansa ya je. Duk inda idan Annabi Isa ya kai to numfashinsa zai je. Duk wani bai Yahude ko Kirista in ya yaƙi numfashinsa sai ya mutu. To zai yaƙi Yahudawa, zai gama da su da Kiristoci, zai yaƙi kafirci, ya tabbatar da musulunci. To wannan duk zai faru a ƙarshen zamani. Zai yi aure har ya haihu, ka wannan ruwa ta nuna ko zai haihu, zai da tabbata zai aure har ya haihu, na'am, kuma ya bar duniya, ya mutuwa ta haƙiƙa Annabi Isa. Almuhim, mun yi maganar Mahadi al-Muntazar na gaske, amma na Shi'a sun ce an yi shi tun a baya, ya shiga kogo zai fito. Wannan ƙarya ce. Da haka shugabanci a musulunci yana tabbata ne ga wanda ya ji tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai iya zama shugaba. Kuma a masu tsoron Allah ma wanda ya fi cancanta, wani ya fi wani cancanta. Wannan dalilin ne sa musulmi suka haɗa kan shugabancin sai na Abubakar. Inda sun san cewa shugabanci cikin iyalan gidan wani annabi ne, an gane ko, to da ba su haɗa kan Abubakar As-Siddiq ba. Magana cewa an yi danniya, wannan ƙarya ce, domin ba zai a haɗa ra'ayin musahabbai sama da mutum 100,000 akan zalunci ba, zai yi ba. Wannan ne raba tsakanin sunna da Shi'a. Suna zagin sahabbai, suna musu ƙaryaki cewa sun zalunci Ahlul Baiti. Wallahi mun yi imani cewa ba wanda ya karrama Ahlul Baiti irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun farlanta musu albashi, sun ba su kulawa, sun kiyaye jinin su da mutuncin su. Balma saboda kyautata da sahabbai suke wa Ahlul Baiti, Ahlul Baiti sun sa wa ƴaƴansu sunayen sahabbai. Sayyidina Hussein wanda aka kashe a Karbala, daga ƴaƴansa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman. Duka mutumin ukun nan an kashe su a Karbala tare da Husaini. Ya kai sa ƴaƴansa waɗannan sunayen inda makiyansa ne. Da haka ƴan Shi'a sun halaka. Duk mutumin da yake zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sallah ya Allah baya so. Saboda mutanen da suka yi imani da manzon Allah lokacin da duniya ta ki manzon Allah, duniya tana ɗaukar makami tana neman annabi ta kashe su, kuma suka ɗau makami suka kare manzon Allah. Wani ya bata da mahaifinsa saboda manzon Allah.
Wani ya kashe ma mahaifinsa saboda mahaifin ya zo zai kare annabi, shi kuma ya kashe shi, ya kashe mahaifinsa. Sun rabu da dukiyoyinsu, komai sun rasa dan manzon Allah, dan addinin musulunci ya ɗaukaka. Wani ya rasa hannu, wani ya rasa kafa. Aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda a duniya, duniya take farautar su. Suka ji suka gani, sai da suka yi ƙarfin da suka karya kafirci, suka isar da musulunci ko ina a duniya, har ya zo ka samu. Hatta Afirka ɗin nan ta hannun sai na Mu'awiya musulunci ya zo. Da ma suke zagin su, suke tsine musu, su da ba su yi wa musulunci komai ba, ba abin da suka yi wa musulunci sai jawa musulunci mugun mugun alkaba'ir, mugun mai ake cewa jafa'i, alkaba'i, yin abubuwa miyagu irin su auren mutu'a da sauran abubuwa na sharri waɗanda za su janyo a riƙa zagin musulmai. Shine abin da kawai suka yi wa musulunci. Kai hari kan alhazai a shekara ta 317, lokacin da Karamita daga cikin Shi'a suka yi wa alhazai hari, suka balle kyauran Ka'aba, suka yage tufafin Ka'aba, suka kashe alhazai, suka zuba ga wasu a rijiyar Zamzam, suka sace Hajarul Aswad. Sau nawa suna tare hanya suna kashe alhazai? Sau nawa suna kai farmaki a harami? Duk rikice-rikicen da ake a yanzu a nan a Gabas ta Tsakiya suna da hannu a ciki. Su waye suka taimaka wa Amerika ta yaƙi ahalin Iraki, ta yaƙi Saddam Hussein? Da kansu suka ce ba dan su ba da Iraki ba ta nasara akan Amerika, ba ta nasara akan Saddam Hussein ba. Su waye suke taimakawa Yahudawa har zuwa yau suke cin galaba akan musulmai? Duk su ne. Sun faɗa ko sun ɓoye, wannan tabbataccen abu ne. Saboda haka ba a yi wata ƙungiya mafi sharri a cikin al'umma ba wacce ta ba musulunci tangarɗa irin Shi'a.